Sahabban annabi sun shafa majina annabi, sahabban annabi sun sha jinin annabi. Ka san yana daga cikin abin da jahiliya suke tambaya, ka ce sahabin annabi, ina aya? Hakan ma mun yi laifi. To wanda ya sha jinin annabi muna neman aya. Wanda aka ce annabi ya ƙi yin alwala irin yadda Allah ya ce, yana shafa kai, yana wanke hannu zuwa menene kafaɗa, yana wanke zuwa gwiwa, kuma hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Shi yasa ce ma kana lahu liyadal mu'minina ala ma ta alayha tamidal kabir. Wannan su ne miyagun zantuka, ba su da alaka da annabi. Yau kuma tun da in dai ba zuwa za a yi a ce an fasa ba, zantukan sun zama Old Testament and New Testament. Dama haka hadisai suke. In ka kawo musu wani hadisin, kai ta fama da su su yi aiki da shi kuma su kasa. Wanda bai shafa majinan malaminsa ba kafiri ne, dan tafi ne shi. Yau ga can an ce duk abin da annabi ya yi, duk abin da aka ga sahabin annabi sun yi, sai an yi. Sahabban annabi kun ce suna shafa majinar annabi, to yau mu kuma majinar wa za mu shafa? Sannan muhallin shahid a nan, ku kawo ayar da wancan hadisin yake magana a kai, ku kawo ayar. To ga wani hadisi jama'a, kun san mu Qur'ani ya gaya mana a suratul Mudassir mu tsarkake suturar mu ko? To ja mana ayar mu jita.
Wasiyabaka fatahhir.
Wasiyabaka fatahhir. Allah ya ce suturar nan taka annabi ka tsarkake ta. So yau ga hadisi guda biyu zan kawo. Qalat Aisha, Aisha ta ce kuntu afrukul maniya fi saubi rasulillahi bi dhufri wa huwa yabisun. Kaji sunna. Aisha ta ce ta ba duniya labari. Yanzu ba kamar gidan rediyon nan da muke magana ba, ai na san Allah kaɗai ya san iya inda sautin nan zai je. To Aisha ita duniya ta bayyanawa, ta ce wai ta kasance saboda sakarci, dan dole ka ce haka ko baka ƙauna Allah, saboda sakarci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai tana kankare maniyi a riga annabi da farcensa bayan ma ya riga ya bushe, da farcensa, su mai sallifi, sannan ya sallah da wannan sutura. Yanzu zan zo in yi talla ubanka in ce haka.